Kin san abin da ya sa na nemo ki. Kin san ba ni da wani ciwo da ya wuce na sarauniya. Ɗauki fansar abin da ta yi min. Lokaci ya yi da ya kamata a ce ta girbi abin da ta shuka.
Haka ne, ba ke kaɗai ke da son ɗaukar fansa akan sarauniya ba, har da ni. To amma ina son ki sani, sarauniya ba ƙaramar hatsabibiya ba ce.
Idan sarauniya tsabibiya ce, ni kuma suna na 'yar kunama, kuma ba a harbin kunama ba ta mai da harbi ba.
Na je neman ka gida baka nan. Ashe kai maci amana ne, mayaudari, azzalimi.
Me na yi kuma haka? Me na yi miki?
Kun haɗu da Maina, ka ce baka santa ba.
Menene haɗinka da wannan?
Wannan ‘yar uwar Maina ce.
Ashe magana da ake faɗi da gaske ne, aljanan nan ta haukata ka. Kake magana kai kaɗai baka da hankali.
Gimbiya ta zo gidan nan da ƙafafuwanta.
Gimbiyar? To ya aka yi ta zo nan gidan?
Wata makira na bawa aiki, ta kawo min ita har gida.
To me yasa a lokacin biki ɗauki fansarki a kanta ba?
A wannan lokacin ban riga na gama yanke abin da ya kamata in mata ba ne. Tarko nake mata a hankali ta shigo hannuna.
To yanzu wani mataki kika shirya ɗauka a kanta?
Kashe ta zan yi.
Sirrinsu Media to kai.
Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce. Wani mai kiwo ya yo kiwon da ba zai saida ba. Wani ɗan yaro ya zub da abin da ba zai kwashe ba. Wani ya dace, wani ya kauce, wani bai samu ba. Nasaba tushe ijiya sartse, wani bai gane ba. Da macen sirri zancen sirri ko ba ita ce ba. Mai nema ne ɗai ke samu in bai ƙosa ba. Da akwai mafita inda ita dai bata zam inuwa ba. Ko kurwa ce ita kan iko bata ma ɓoye ba. Macen sirri ce baka ma san wace ce ba. Aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba.
Yar kunama, ya kamata mu sauya tunani akan maganar kisan sarauniya. Bai kamata a ce mu kashe sarauniya ba. Sai dai mu samu abin da za mu yi mata kamar yadda ta yi mana muka ji zafi, to ita ma mu aikata mata abin da za ta ji zafi a zuciyarta wanda ba za ta taɓa manta da mu ba.
Haba Atika, na lura wutar da ke ci a cikin ranki ta ɗauka fansa akan sarauniya ta mutu, to ni tawa yanzu ta kama, ki sani sai na kashe ta, shine kaɗai zai sanya in samu sanyi cikin raina.
Yar kunama, kamar yadda kike jin zafi a cikin zuciyarki, ni ma haka nake jin zafi a cikin zuciyata. Amma maganar kisa ni ba da ni ba, dan ba zan iya kisa ba.
Kin ga dan Allah Atika, ya ishe ni haka nan. Maganar kisa ni shi zan aiwatar. In kina ciki ki biyo ni, in baki ciki ga hanya nan zaki iya fita.
Kin gani zan tafi. Idan kin canza tunani za ki iya nema na.
Rukayya.
Na'am Mustapha.
Dama akwai wata tambaya nake so na miki. Wani abu ne ke ta damuna a cikin zuciyata.
To, ina jin ka.
Wani abu ne ke ta kai kawo a cikin zuciyata, har yanzu na kasa samun damar da zan yi amfani da shi. Ya kamata a ce idan mutum yana nuna son mace, ya kamata a ce ita ma ta gane. Domin an ce labarin zuciya a tambayi fuska.
Ban gane mu mata ba ma fahimta alamomin soyayya ba. Shi namiji bai fahimci alamar soyayya ba, sai mace ce za ta fahimci alamar soyayya?
Kuma fa haka ne. To amma da ka nuna mata, ya kamata a ce ita ma ta fahimci menene a cikin zuciyarka.
Menene kake ɓoyewa a cikin ranka?
To yanzu Mustapha, dan kawai mace ta gane kana son ta sai ta fito ta ce maka tana son ka? Ai bari ka ji in gaya maka, kai ne ya kamata ka fito ka gaya mata kana son ta, ba ita ce za ta fito ta gaya maka tana son ka ba. Saboda ka san mu mata muna da kawaici fiye da namiji.
Kuma fa magana ki gaskiya ne. Zan ƙoƙarta gaskiya. Domin hakan shine mafita a gare ni.
To ni dai gaskiya shawarar da zan baka Mustapha, ka je ka same ta ka ce mata kana son ta. Domin idan baka je ka same ta ka ce mata kana son ta ba, wani ya zo ya raba ka da ita, kaga ciwo ya haɗa maka biyu kenan. Na ɗaya ga ciwon abin son ka da kake matuƙar so a rayuwa, wani ya zo ya shiga tsakaninku. Na biyu kuma an baka da taban wannan soyayya da take cikin zuciyarka. To ya kamata ka garzaya ka je ka same ta ka ce kana son ta.
Ya kamata lokaci yayi da ya kamata in bayyana soyayyata. Domin idan wani ya zo ya raba ni da ita, ban san halin da zan tsinci kaina ba. Zuciyata ta iya bugawa, gangar jikina ta iya daina aiki. To ya kamata in bayyana wacce nake so soyayyata.
To Mustapha, yanzu dai ka san menene? Ka san fashi so. Mu mawaƙa muna ce masa, So ya fi korona tsanani kuma gashi da saurin ta'adi. Ana ɗaukar sogun kallo ko jin murya mu sani. Ka dai ji ko wannan kalaman? Ya dai kamata Mustapha. Amma kuma wacce kake so wace ce?
Wata tauraruwa ce a sararin samaniya take haske. Wata zara ce a cikin 'yan mata, wacce a kaf cikin 'yan mata idan ta taho, salanta daban ne, tafiyarta daban ne, haka kallonta daban ne. Idan ina kallonta, zuciyata tana tafiya cikin shauƙin soyayya.
Mustapha kenan, ni sunanta kawai na tambaye ka ba kamanninta ba.
Idan lokaci ya yi, za ki gani kuma za ki tabbatar da haka.
Kin canza ra'ayi ne?
Na zo da sabuwar dabara ne.
Kin ga duk wata dabara in dai ba ta kisa ba ce, to ki batta.
Daɗina da ke azarbaɓi, ki zauna mana. ‘Yar kunama, wata shawara na zo da ita.
Ina jin ki.
Me zai hana mu yi garkuwa da sarauniya, mu saka manya-manyan kuɗaɗe a ba mu? Kin ga kenan mun yashe su, su ma dole za su takaicin abin da muka aikata musu.
Amma gaskiya Atika, ban san ke shashasha ba ce sai yau. An gaya miki kuɗi ne matsalata? A taɓa mutunci na kina min magana wani ma'anshi kuɗi? To ni ran sarauniya shine kawai zan ɗauka in samu sanyi a cikin raina.
Na yarda mu kashe ta, amma sai mun fara yin garkuwa da ita, an bayar da kuɗi, ni sai ki bani kuɗin, ke kuma sai ki kashe ta. Kin ga burin ki ya cika, nawa ma ya cika.
Wato kin ma maida na shashasha. Wato in yi garkuwa da ita, in kashe ta, in baki kuɗin. Kin ga idan asiri ya tono kin ga ya akama ni kenan ko? Kin ga na gaya miki wutar ɗaukar fansa ta mutu a cikin ranki, saboda haka ki tashi ki ban wuri, ganin ki ma ɓata min rai yake yi. Ki tashi kawai ki ban wuri.
Macen sirri ce baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san.
Ai jiya na so a ce ka je gurin nan.
Kai dai barka ji, ni ma kaina na so in ji. Amma saboda kwana biyun nan kaga damuwa ta dami cikin raina. Shine dalilin da yasa kawai ba ma na son ma shiga cikin mutane yanzu.
Kai, ka ma tuna min da ka ambaci damuwa. An kawo ƙaranka.
Ƙarata kuma? Ni wane ne ka ƙarata?
Rukayya.
To me ta ce maka?
Ta zo ta same ni ta Ta gaya min cewa akwai wani ƙulli a zuciyarka wanda ya daɗe a ƙulle, amma ka ƙi ka warware shi, ma'ana ka ƙi ka furta.
Kebi, ba zan ɓoye maka ba. Na kamu da matsananciyar ƙauna wacce ta kasance makauniya gurguwa wadda idanuwana ba sa gani ba sa ji. Wallahi Kebi, abinci ma da ƙyar nake iya ci, ruwa ma da ƙyar nake iya sha. Kuma wacce na kamu da soyayyarta, idan na ce zan faɗa mata ko sai na kasa, sai idanuwa na su rufe, baki na kama rawa. Na rasa yadda zan yi na furta abin da yake cikin zuciyata.
A to lallai akwai babban matsala. Don gaskiya shawarar da zan iya baka shine duk irin damuwar da kake ciki gara ka daure. Ka dage ka je ka furta mata abin da yake zuciyarka. Domin kuwa a bar shi ya huce shi ke kawo da rabon wani.
A'a, a'a, haba abokina, ai bai kamata a ce kai mini wannan magana ba. Ka san mene ko? Yanzu so nake idan Allah ya kai mu gobe, idan gari ya yi haske, taurari sun fito, yanayin lokacin da ake bayyana wa masoyi soyayya, zan je in same ta in furta mata abin da ya daɗe yana damuna. Zan je in same ta in zayyana mata sirrin da yake cikin zuciyata. Ina fata za ka yi min addu'a domin in samu dacewa.
A to kai maza gaskiya.
To kai ma ai baka sani ba ai. Ai Ruƙayya san ka take yi. Haba dan Allah. Kar ka ce min duk irin waƙoƙin da take yi baka fahimci cewa da kai take ba. To idan ma baka sani ba, kwara ka sani ya kamata kai ma ka je ka furta mata saƙon da ke cikin zuciyarka tun kafin dare ya maka.
Rukayya? Kai.
In ba haka ba.
Gaskiya, gaskiya, gaskiya mutumina, wannan surprise ɗin mai ƙarfi ne. Amma dai zan duba.
Kuma dai duba dai. Ni ma je in furta, kai ma kawai ka je ka furta.
Ni fa yanzu gaba ɗaya ma ka sa kaina ya kulle wallahi.
Kaga A'a, masoyi, masoyi.
Wa alaikum assalam.
Na baku a zaune ko?
Ba komai. Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Ina gajiya? Ya gida?
Ina yini?
Lafiya ƙalau. Ina gajiya?
Lafiya?
Lafiya lau, ya gida?
Lafiya lau.
Madalla. Mai ke tafe da ku?
Ta, mu dai kamar 'yan gudun hijira ne, ba mu san inda za mu je ba. Sai muke jin labarin irin alkhairi da taimakon da kike yi wa al'umma. Shi ne muke kyautata zaton mu ma za ki taimake mu. Allah zai taimake mu na zaki mu na gata.
Gaskiya ne. Kai kuma ya sunanka?
Sunana Haidar.
To ku ɗan gaya min wani labarin kuma dangane da ku in ji.
Ni dai 'yan biyu ce. Ni ce Hassana, akwai 'yar uwata Usaina, wadda yanzu haka ban san halin da take ciki ba. Shi ne abin da ya fi damuna a rayuwa.
To me ya raba ku da ita?
Muna zaman mu lafiya cikin farin ciki, sai muka samu wasu jama'a waɗanda suke farautar rayuwarmu.
Kuma labarinmu abin al'ajabi ne. Don mun sha wahala a rayuwar nan, ni da baiwa Allah nan. Ina da ƙanwa sunanta Sarauniya. To tana da wani zobe, tana abin al'ajabi da wannan zoben. Akwai wasu Yahudawan mutane da suka sa ta a gaba. A dole sai sun raba ta da wannan zoben. Wato Hajiya, a kan su raba ta da wannan zoben, ba ita ba har mu sai da muka shiga tashin hankali. Ni yanzu ba zan iya lissafa miki iya kwanakin rabon da in sa iyayena a ido ba. Kin ga wannan baiwa Allah, da ita muka dinga faɗi tashi, mu faɗa nan, mu tashi, mu faɗa nan, mu tashi. Kin ganta har yanke jiki take faɗi, akwai wani larura da yake damunta. Hajiya, da ba don mun samu taimakon ki ba, da ba mu san inda za mu sa kanmu ba. Hajiya, mun sha wahala a rayuwar nan fiye da tunani. Na wahala, baiwa Allah nan ta wahala. Hajiya, in dai kika riƙe mu a gidan nan, ba abin da za mu iya saka miki da shi sai dai Allah.
Don kin mana abin da ba za mu iya rama miki ba.
Amma labarin ku ya bani tausayi. Na daɗe ban samu labarin da ya girgiza ni irin naku ba, amma kar ku damu. Ku kwantar da hankalinku. Zan taimake ku alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma in Allah ya yarda waɗannan mugayen ba su yi nasara a kanku ba. Zan taimake ku.
Mun gode sosai. Allah ya ƙara girma.
Kar ku damu. Bari in kawo muku abinci kuma in gyara muku masauki.
Mun gode sosai. Allah ya ƙara girma.
Macen sirri ce baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba.
Da kallon Sirrinsu Media domin samun ingantaccen labari.
Assalamu alaikum, sunana Hamisu Breaker Dorayi. Ina mai shawartar ku da cewa ku kasance da Sirrinsu Media domin samun labarai ingantattu daga cikin wannan masana'anta mu ta Kano.
Ku kasance da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media TV. Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media domin samun daɗaɗɗen labarai.
A ci gaba da kallon Sirrinsu Media.
Su riƙa kallon wannan tasha ta Sirrinsu.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media suna faɗakarwa da ilmantarwa.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Kasance da Sirrinsu Media.
In dai kana so ka ɓare wannan sirri ka fito da shi fili, to sai ka je YouTube channel ɗin cikin wayarka ka rubuta Sirrinsu Media.
Domin kallon nishaɗi ido da ido.
Sani da suna Tubeless. Masu kallo, ku ci gaba da kallon Sirrinku Media don nishaɗantarwa da faɗakarwa.
Sunana Saratu Gidado, wadda duniya ta fi sani da suna Daso. Ku kasance da Sirrinsu Media domin samun labarai da ɗumi su daga Kannywood.
Sunana Baballe Hayatu. Ku kasance da wannan tasha ta Sirrinsu Media domin samun labarai da ɗumi su.
Salamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani suna na Shamsu Dan Iya. Ku ci gaba da kallon Sirrin Ku Media domin nishaɗantar da ku da kuma faɗakar da ku.
Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce.
Ne mai son ki ne, ka nake bar ni.
Ba madadin ka yau.
Matsoraci. Ai kana tare da ni bai kamata kana jin tsoro ba.
To ai Fatima, yanayin da kike zuwa min ne dole na firgita.
Gaskiya ya kamata na aske maka wannan kan naka.
Fatima, gashin kan na za a aske kuma? Me yayi?
In ka ce kana son shi haka, zan bar maka. Amma ni kawai na fi so in ganka kana min kyau a koda yaushe.
To ai baki sana ba. Duk yadda kike so ki gani, matuƙar zan miki kyau yadda kike so. Ni mai yin biyayya a gare ki ne. Don haka wuƙa da nama yana hannunki. Idan kina so ki gani haka sai ki ban da shi. Idan kuma aske mun zaki, ni na miƙa wuya ga soyayyanki.
Shikenan. Na ga alama kana son shi. Zan bar maka shi a haka saboda ina son farin cikinka. Ya na ganka kana bacci sannan alamar damuwa. Me ke damunka ne?
Fatima, wallahi kin ga yunwa nake ji. To shine kuma na ɗan zauna a nan sai bacci ya fara ɗauka na.
Yunwa Alamin. Me kake son ci a yanzu?
Fatima, da gaske? Duk abin da nake so na ci. To ni dai yanzu kyan samu na samu waina da miya da kaza, zan ji daɗin wannan abincin.
Waina? Kaza?
Da miya kuma ba?
Babu damuwa.
Ba zan kai ka ba, kuma ba zan ƙi ka ba. Amana zan riƙe kuma in daɗa juriya.
Daga nan kuma
Ne miki alkawar ba zan kula wata ba.
Kai, Fatima, na gode. Ayaba da lemo? Ni ma sa da kaza ma na buƙata har da ƙari. Ga Allah saka da alkhairi, Fatima. Kin samu yanzu, Fatima. Ina ma kuma a ce na sami shayi mai zafi. Kin ga ina cinye wannan masan da kazan sai na danne da ruwan zafi. Sai in ji daɗi.
To ai shayin ma ba zai gagara ba.
Sanda ka bar ni ne zan shiga imuwa.
Ga shayin nan.
Kai, Fatima. To, sai dai kuma kofi ne, kofi ko kuma kawai in ɗaga kawai in sha.
Kofin ma za ka samu.
Kai, masha Allah Fatima, na ji daɗi. Kai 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 kai. Kai. Na gode Fatima, Allah saka da alkhairi. Kai, ina jin daɗin soyayya da ke fa, Fatima.
Al'amin, babu abin da za ka nema a wurina ban maka ba.
Kebi, ɗazu ne a can ina tafiya akan hanya abokinka ya mun wata magana.
Abokina?
Abokinka Mustapha.
Oh, Mustapha?
Eh.
Me ya ce miki?
Wai me yasa mata ba sa gane alamomin soyayya? Shi ne na zo kai ma na maka wannan tambayar, me yasa maza su ba sa gane alamomin soyayya idan mace tana son su?
Shi haka Mustapha ya ce miki baya gane alamomin soyayya?
Haka ya ce mun.
A ni kam ina ganewa gaskiya.
To yanzu ka idan mace ta nuna maka alamomin tana son ka, kana ganewa?
A sosai ma kuwa.
To yanzu babu wata mace da ta nuna maka alamomin son ka take a 'yan kwanakin nan?
Eh, ina ganewa in dai mace ta nuna min irin alamomin soyayya, amma gaskiya a yanzu kan babu wacce take nuna min yanayi na soyayya, ban san ba ko nan gaba.
To wai in maka wata tambaya.
Ina jin ki.
Tun bayan rasa budurwarka da kai har yanzu baka ga wata ka ji a ranka kana son ta ba?
A sosai ma. To, ko zan iya kiran hakan da soyayya? Amma akwai wata wacce nake jin kaman ina ɗan jin ta a raina.
Ka sanar mata da cewa kana son ta? To ai ya kamata ka je ka gaya mata.
Ni ma ina tunanin haka. Amma gani nake kamar lokacin bai zo tukuna.
To me zai hana ka bayyana mata soyayyarka?
A ni ya kamata in je in same ta in gaya mata. Amma sai lokaci ya yi.
Shikenan Kebi, bari na yi maka baiti a cikin waƙar nan da nake rubutawa wadda na taɓa yi maka kwanakin baya ka ji.
Ka ai na gaya miki tun wancan ranar wannan waƙar ta yi daɗi. Yau ta ji.
To bari ka ji. Albishiri zan maka kaji ka ce mini ga gora fari, daga kai ba ƙari, zuciyata kai ɗaya taltai maguri. An maka shaida a gida da akwai ka da tarin haƙuri. Ga ka da tsafta, kallon ka ya sa raina yayi fari. Na naɗa ka sarauta a cikin raina, matsayin ka babu ragi. Na zama baiwa a gidanka a yanzu ina yi maka zagi.
Gaskiya, gaskiya a duk cikin waƙan nan wannan baitin ya fi daɗi. Kuma wannan baitin ya yi min gaskiya, na ji daɗin wannan baitin sosai. Da son samu ma a yanko min iya wannan gurin in sa a ringington ɗina na wayana, idan an kira ni kawai in ji shi yana tashi. Dan gaskiya ya yi daɗi.
To shikenan, za a yanko maka.
Yes.
So sirri ne shi a jini, in ya shiga rai ba mafita. Kai na fi ƙaunar na gani a cikin raina ba wani ba.
Sannan ku, kun san me yasa na kira ku Aliyu? Ina so in tambaye ka. Lokacin da kake garinku, wace sana'ar kake yi?
Hajiya, ai ni ina da sana'o'i da ɗan dama, na iya sana'a dama. Na ɗaya, na iya kafinta, sannan na biyu ni tela ne.
Shikenan, faɗuwa ta zo daidai da zama. Ba damuwa. Dama ina da shagon ɗinki.
Alhamdulillah Hajiya.
Zan kai ka sai ka ɗora a inda ka tsaya.
Kai. Hajiya, na gode, Allah ya ƙara girma. Allah ya ƙara sutura Hajiya. Allah ya sa a fi haka.
Hajiya, an gode, Allah ya ƙara girma, Allah ya saka da alkhairi.
Kar ka samu da.
Allah ya ƙara girma.
Ke kuma lokacin kina gida wace sana'a kike yi?
Hajiya, ni bana sana'a, amma na yi karatu, NCE na yi.
To haka ne, kar ki samu damuwa. Ina da boutique. Haka dai wani sa'in ina shiga ciki in zauna. Amma in zan yi tafiya ina rufe shi, amma zan kai ki ki dinga zama. In zan yi tafiya ma za mu dinga tafiya tare kakku.
Allah na gode ma, Hajiya, na gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma, ya yi Haidar.
Kai, alhamdulillah Hajiya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ba abin da za mu ce sai dai godiya, Hajiya.
Kar ku damu.
Mun gode Hajiya.
Allah ya ƙara girma.
Allah ya ƙara girma.
Kin ga ana mun waya, ina so.
Kin ga yanzu shikenan mun sami gida sai mu yi auren mu.
Yaya Haidar, na fi ka matsuwa da ai wannan auren. Amma abin da nake so ka gane cewa ya za mu yi aure babu mahaifanmu kuma babu wasu magabatanmu.
Ba za ki gane ba. Tun daga gida sai mu yi auren mu, daga baya sai a nemo 'yan uwanmu.
Yaya Haidar, iya wa'annan kwanakin da lokutan da muka samu muna gudu a cikin jeji. Ba kowa ne zai yarda an ɗaura mana aure ba. Kaga za mu shiga matsala wadda nan gaba ba za mu iya warware ta ba. ‘Ya'yan ma da Allah zai ba mu za su shiga ƙalubale na rayuwa. Sabida in wasu sun yadda an yi muna aure, wasu ba za su yadda ba.
To shikenan. Allah ya sa haka shine fi alkhairi.
Amin dan ya hayyu ya ƙayyumu.
Allah ya sa hakan shine fi alkhairi.
Kabir kenan, ina zuwa haka?
Wallahi zan je aiki.
A ina? Wai Kabir, ya na ga kwanakin nan sai wani kyalli kake yi kana ƙara kyau, sai kice wata zara cikin taurari.
Ok, tun da bana wanka bana dressing sai yanzu na fara?
A'a, ba haka nake nufi ba.
To ina jin.
Yanzu dai wani kyau kake ƙara sai kice wata zara cikin taurari.
Wallahi ba komai.
Ko dai wasu kuɗi ka samu ban sani ba.
A'a, rufa mun asiri. Kar wasu su ji su yi da ni. Ba wani kuɗi, kawai da yau da kullun ci. Yau da kullun ci.
Wai Kabir, yaushe za mu samu mu je mu samu wata ƙorama mai furanni da lambuna a ciki da kuma tsuntsaye a sama suna irin ɗan kukan nan wanda yake sa shauƙi da natsuwa da kwanciyar hankali?
Gaskiya ban fahimci abin da kike nufi ba. Tsuntsaye, ƙorama, furanni, mu da ba waƙa za mu yi ba. Sai ka ce Romeo da Juliet.
To wa ya faɗa maka mawaƙa kaɗai ne suke son natsuwa da kwanciyar hankali? Mu ma muna son shauƙi da natsuwa da kwanciyar hankali a cikin zukatanmu.
Gaskiya, amma ina buƙatar ki bani lokaci. Zan yi tunani idan ya so.
Ruƙayya! Ruƙayya! Ka ga Ruƙayya fa.
Ruƙayya! Me yake same ta to? Ruƙayya! Bari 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 in bi ta. Ruƙayya! Ruƙayya, ya ina ta bin ki tun daga can ina ta miki magana amma kin share ni. Ni da Usaina fa muke ta miki magana.
Da Allah dakata. Me kuke yi kai da Usaina a can gurin?
Kawai mun tsaya muna magana ne.
Me kuke tattaunawa kai da ita?
Na fito zan tafi wajen aiki muka haɗu da ita, shine muka tsaya muna ɗan tattaunawa.
Shine na ce maka maganar me kuke yi kai da ita?
Ba wani abu, kawai ta tsaida ni ne tana gaya min irin kawai lambu, fure, haka tsuntsaye, korayen bishiyu, wajen dai irin da ya zama inda dai za a je a ɗan zauna a huta. Ni ban ma fahimci ma abin da take magana a kai ba.
Furanni, tsuntsaye, lambu. Ka fahimci wannan. Furanni, tsuntsaye, lambu. Ka tsaya ka ji in gaya maka. So sirri ne shi a jini, in ya shiga rai ba mafita.
Kai na fi ƙaunar na gani a cikin raina ba wani ba. Ka fahimci lambu, furanni, tsuntsaye, amma ka kasa fahimtar wannan.
So sirri ne shi a jini, in ya shiga rai ba mafita. Kai na fi ƙaunar na gani a cikin raina ba wani ba. Ni zan aiki amma salari na kai za a biya. Ba mamaki a cikin haka domin mun zama ɗaya. Komai za a yi a raba ni da kai tabbas zai yi wuya. Bayan momi a guri na mai suna ne na ɗaya.
Kalli goshinsa har ya fara gumi dan.
Wallahi wannan siɗin nan siya.
A gaskiya ya fita. An yi aiki mai kyau.
Ku zauna, ku koma, ku zauna.
Idan da kika abin da aka yi.
Gaskiya an ci amana. An ci amana gaskiya. Wato wannan siɗin shine wanda za mu yi.
To kana gan waƙa.
A da mun da kun.
Kana ji, kana gan waƙa idan ta maka haka din kawai za ka kai kallo. Malam, kuɗa mana littafi, ga sunan suna ta yawo.
To yanzu ke tsinya da.
Ke aljan kace, ke aljana. Mai san dan adam.
Eh, ke in sake mai da. Ke aljan mai ƙaunar ɗan adam.
Lafiya wai ke ce yau na kina addu'a?
Wallahi yaya Mustapha.
Al maimaita. Mustapha. Nata ne.
Na ce ku dinga in wani yana yi ku dinga bari wani yana sauka tukuna.
To.
Mu je ta ƙasa.
Mu je action.
Abin mamaki. Lalle yau za a yi ruwa da kankara.
Mustapha, Zara'u ce ba
Sunana Zara'u ba Fatima kuma ko da.
A ba matsala ɗazu.
Yawa canza style.
Ya ƙara canza. Kai. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.